Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a yau Litinin shiri mai taken Ƙarshen Alawa zai zo muku, martani ga Dakta Hanƙa Ganda da Tantanin Muƙwallato. Kamar yadda aka ji aka kuma gani, gidan wani rediyo mai suna Lumana Rediyo, wanda wani mai suna Yakubu Musa ya yi hira har sau biyu, ko ya yi interview har sau biyu da shi wannan Dr. Hanƙa da Ganda da Tantanin Muƙwallato a kan ƙadiyya da wannan dambarwa ta Sheikh Dr. Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara, wanda sanin kowa ne, kowa kuma ya fahimta ya gane wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. Kowa ya gani, ya ji, ya kuma gamsu. In ka kasa ƙarya da sharri da ƙaragen da aka yi mai a 100, kusan shi wannan Dr. Hanƙa da Ganda da Tantanin Muƙwallato ɗin shi ne ya tsara, shi ya shirya, shi ya yi editing, shi ya rubuta, shi ya yi producing, shi ya yi review, shi kuma ya tsara duk yadda za a yi. Hatta malaman maja ɗin shi ya ringa controlling, ya ringa directing, ya ringa planning, ya ringa budgeting, ya ringa coordinating ɗin yadda za a yi duk wannan ƙaryar da sharrin da ƙaharu da aka yi wa shi Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara, yadda za a tafiyar da shi a yaɗa wa duniya, duniya ta yadda. Amma abin mamaki, saboda tsufa ya yi gaddama, sai muka ji shi yana ta soki burutsu, yana ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, yana neman sai ya kare kansa, yana nuna cewa shi ya yi ne don Allah, shi iya fahimtarsa kenan, wanda wallahi ƙarya yake. Ya fi kowa sanin wannan ƙadiyar ta Malam Abdul ƙarya ce, shirya ta aka yi, tsara ta aka yi, zama aka yi kwamati bayan kwamati, zama aka ringa yi yadda ka san ana shirya fim, haka suka yi. Akwai darakta, akwai producer, akwai wane ne, akwai wane ne. Haka kuma shi wannan Dr. Hanka da Handa da Tantanin Muƙwallatan kusan shine mastermind, shine ƙashin baya, shine bugun zuciya na wannan ƙadiyya ta Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara. Mutane sun fahimta, sun kuma gane, sun kuma yadda. Hatta maƙiyansa yanzu sun yadda cewa zaluntarsa aka yi, sharri aka mai, ƙarya aka mai, ƙage aka mai, ƙahara aka mai, cutarsa aka yi, siyasa ce a ciki, ƙiyayya ce a ciki, gaba ce a ciki, hassada ce a ciki. Wallahi hatta maƙiyan nasa sun gamsu, sun yadda cewa Malam Abdul masoyin Annabi ne. Kusan a kaf Kano da wahala ka samu wanda a malamai zai zo kusa da Malam Abdul a nuna ƙaunar Annabi, a nuna soyayyar Annabi, a nuna kariya ga janibin Annabi. Wallahi su kansu malaman Kanan sun sani. Wannan yana ma ɗaya daga cikin abin da yasa suka haɗe kai, saboda in aka bar shi ya ci gaba da kare Annabi, to su fa za su rushe, za su zama tarihi, za a daina sauraron su, za kuma a daina bin su. Wannan yasa dole shi wannan Dr. Hanƙa da Handa da Tantanin Muƙwallato ɗin ya shige wa malaman maja gaba, aka je aka haɗa kai da gwamnati, aka shirya abin da aka shirya, aka tsara abin da aka tsara, aka zo kuma aka gabatar da abin da aka gabatar na ƙarya da ƙaharu, cewa ya zagi Annabi, ya yi wa Annabi kalaman ɓatanci. Wanda na yi mamakin shi wannan gigitaccen tsoho wanda tsufa ya gaddama, yana ta dawo da wa'annan kalamai, kai ka ce bai ma yi firamare ba.
Yana ta dawo da su, yana son sai ya sake nuna wa mutane ai lallai Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara bai nuna wannan kalmomin ba, an ce ya nuna ya kasa nuna. Wannan abu ne da aka wuce shi ai, wanda duk wanda ya bi program ɗina na baya gaba ɗaya mun baje wannan magana, mun yi bayani, mun yi sharhi, mun kawo wannan datse-datsen da aka yi, mun kawo minti 5 gaba, mun kawo minti 5 baya. Mutane sun fahimta, sun kuma gane, sun kuma gamsu. To amma sai na yi mamaki na shi wannan Dr. Hanka da Handa da Tantanan Muƙwallatan, yanzu meye ma dalilin dawo da wannan maganar da yake yi? Sai muka gano ashe 'yan maja ne hankalinsu ya tashi saboda suna ganin akwai light yana zuwa dangane da wannan kadiyar ta Malam Abdul, shine suka zauna suka tsara suka sake turo shi wannan dattijo, ko in ce tsoho, ya zo ya sake dawo da wannan maganar, a sake yaɗa ta, a ta ciro iya wannan kalaman cewa ai bai nuna ba, ai an tutsiye shi ya kasa nunawa. Wannan shiri ne na malaman maja da suka zauna suka sake tsarawa suka turo shi don a zo a sake hargitsa tunanin mutane, a sake juyar da tunanin mutane, wanda wallahi sun makara. Mutane da masoyan da maƙiyar duk sun gane, duk sun fahimta, sun kuma yadda cewa wannan ƙadi'a sharri ce, ƙarya ce, ƙahari ce. Allah ne ya kawo ta, kuma Allah insha Allah zai kawo maganinta. To malaman maja, ƙarshen tuka tiki tuk, ƙarshen alawa ƙasa. Duk abin da za ku yi kun riga kun yi naku kun gama. Ba wani abu da za ku yi wanda kuma zai tasiri yanzu. Mutane sun gane ku, mutane sun hango ku, sun fahimce ku daga ina kuke, a ina kuke, kuma ina kuka dosa. Babu wani abu yanzu da za ku yi wallahi wanda zai tasiri. Gaba ɗaya al'umma sun gane. Hatta yadda na faɗa maƙiyan ma sun gane, sai dai su ƙi faɗa don kar a ji kunya. Saboda haka wannan surutai da soki burutsu da shi wannan Dr. Hanka da Handa da Tantanan Muƙwallato ya zo ya yi a wannan gidan rediyo na Lumana tare da shi wannan ɗan jarida Yakubu Musa, wanda aka yi sau biyu. Ai idan shi ɗan jaridan adali ne, to dole ya yi balancing, dole ya yi balancing in dai shi ma ba 'yan maja yake wa aiki ba. Dole ne kai Yakubu Musa kai balancing. Ƙarfe ɗaya ba a baya amo, sannan hannu ɗaya baya tafi. Yadda ka saurari shi wannan Dakta Hanka da Handa da Tantanin Muƙwallata, ka ba shi dama har kwana 2, to ya zama wajibi, ya zama tilas kai balancing. A cikin 'yan Ashabul Kahfi su ma a ji ta bakinsu. Ko dai ka gayyato Sharif Abdulbasit Sokoto, ko kuma Imam Saifullahi Satatima, ko kuma Sharif Abdul Habib. Ɗayan ukun nan ka gayyato ɗaya daga ciki, su ma kai hiran nan da su. Maganganun hadisan nan da kalaman nan da shi Baba Impossible ya ta maimaitawa ya ta ɗauko su, su ma ka ji ta bakinsu. In kuma kana ga su ba za ka gayyato su ba, za a ɗau lokaci mai tsawo, ni ka gayyato ni mu zo ko minti 15 biyar ne mi. Wannan shine adalci. Amma ba zai ba ka ji ɓangare ɗaya kuma baka ji wani ɓangaren ba. To wannan zai nuna kai ma kana tare da 'yan maja, kai ma 'yan maja kake wa aiki. Amma idan ba haka ba, wajibi ne ka gayyato ɗaya ɓangaren domin ai balancing. Wannan shine ƙa'idar aikin jarida. Ba za ka ji ɓangare ɗaya ba, ga ɗaya ɓangaren kuma baka ji su ba, ka ce ka yi adalci. To ina kira ga shi wannan ɗan jarida na wannan gidan rediyo na Lumana, lallai ya gayyato ɗaya daga cikin mutanen nan guda uku da na ambata. In kuma yana ga gayyato su interview ko program ɗin zai tsaho, ni ya gayyato ni minti 15 biyar mai kwana biyun, wallahi ya isa. Zan baje duk abin da Baba Impossible ɗin ya faɗa, don dama na baje a baya, sai mu sake mu ma ɗaukowa mu sa.
Yawwa, to wannan shine adalci, wannan kuma shine kira ga shi gidan wannan rediyo na Lumana da shi wannan ɗan jarida Yakubu Musa, lallai a gayyato ɓangaren Ashabul Kahfi, ɗaya daga cikin waɗannan matasan malamai da na faɗa, su ma a ji ta bakinsu. In kuma ba a yi haka ba, to za ta tabbata kenan shi ma gidan rediyon na 'yan maja ne, shi ma kuma ɗan jaridan ɗan maja ne, su ma an haɗa baki da su ne don a zo a sake wato juyar da hankalin mutane da kuma rena wa mutane hankali. To da wannan nake kira ga shi wannan ɗan jarida Yakubu Musa, lallai a gayyato ɗaya daga cikin wayannan malamai su zo su ma a ji ta bakinsu. To wannan kenan. Sannan idan muka koma maganganun da shi wannan Dr. Hanka da Handa da Tantanin Makwallatan ya faɗa, wato abin sai ya ɗaure wa mutum kai, ya ba mutum mamaki. A ce wai kamar a ce dakta wai kana magana a nuna kalma, a nuna kalma, a nuna kalma. Wannan duk mun yi bayani a baya a program guda bakwai a waɗanda na akwai wasu guda bakwai wanda dama kalmomi ne guda tara si Bakari Mika'il ya tsara, wanda mun baje guda bakwai daga ciki tun daga na farko har bakwai, wanda in aka koma program ɗin da na yi akwai guda bakwai wanda muka ringa sa waɗannan kalmomin da shi wannan daktan ya zo yana faɗa. Ai ya ce za su sa, amma kuma a shiri na biyun suka ƙi sawa. Me yasa? Saboda idan sun sa ya san gaskiya za ta fito. Shiri na awa 3, awa 4, a ɗauko sakan 5, sakan 10, me za ka fahimta a ciki? To shi yasa a program ɗinmu muka baje komai, muka yi shi filla filla, dalla dalla, daki daki. Idan mun sa kalmar da Bakari ya datso ta 'yan sakanni, mu sa minti 5 bayanta, mu sa kuma minti 5 gabanta. Wannan ya sa mutane dubunnai miliyoyi suka fahimci wannan abin ƙarya ne, sharri ne, ƙahari ne, hassada ce, ƙyashi ne, ƙiyayya ce. So ake kawai a kawar da Malam Abdul Jabbar saboda ya fi malaman nan magoya baya, ya fi su ƙaunar Annabi, ya fi su kare Annabi, ya fi su kare mutunci da daraja da kima da janibin Annabi. Suka haɗa kai, suka haɗa ƙarfe da ƙarfi da shi wannan dakta ɗin da malaman maja da gwamnati da wasu daga cikin 'yan gida, aka haɗa kai don sai an ga bayansa. To wannan ya zama wajibi yadda aka hira da shi ta kwana biyu, a gayyato ɗaya daga cikin samarin malamai na Ashabul Kahfi a zo a ji su ma ta bakinsu. In gayyato su zai ba da wahala ko program ɗin zai tsawo, ni ma shi Yakubu Musa ya gayyato ni mu zo mu ko da minti 15 biyar ne, ya zama na an yi balancing kenan. Amma ba zai yi a ji ɓangare ɗaya ba a kuma ji ɓangare ɗaya ba. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan malaman maja ne suke ta hankalinsu ya tashi, sun ga haske zai bayyana, suka turo shi wannan dakta ɗin don ya zo ya sake hargitsa abubuwa, ya sake dawo da hannun agogo baya, a yi ta dawo da wannan kalaman, a yi ta faɗar su, mutane su ji. To ai mutane already an gama warware musu abubuwa. Duk abin da za ku yi kun riga kun yi, lokacin ku ya wuce yanzu, sai dai ku jira ku ga kuma sakamako da za ku karɓa da hannun hagu. Don duk wanda yake da hannu akan wannan lamari, ko yana da ikon ya hana bai hana ba, ko ya ba da gudunmuwa ko da da shawara ne, bai shigo an yi da shi ba amma ya ba da shawara, to su jira su ga ƙarshen sa abin da zai faru. Wanda wasu daga cikinsu kun ga ai abubuwan da suka fara faruwa da su. To saboda haka ba program ba ne wanda za a daɗe ana yi cikakken. In shi Yakubu Musa Fage ya ga adalcin ya gayyato ɗaya daga cikin waɗannan mutum uku da na lissafa, ko ni ya gayyato ni, to a nan ne za a yi cikakken bayani, a nan ne za a ji komai. Wanda shi wannan dakta ya zo ya ruɗe, ya kiɗime, tsufa ya yi gaddama, ya zo yana ta soki burutsu, yana ƙarairayi, inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wanda shine Ummul aba'isi, shine ya tsara, shine ya shirya, shi da Bakari Mika'ilu da waɗannan malaman majan suka shirya wa Malam Abdul Jabbar ƙarya da ƙiyayya da hasada da baƙin ciki da ƙyashi dan sai sun ga bayansa, wanda kuma ƙaryarsu ta sha ƙarya, billahi lazi ƙaryarsu ta sha ƙarya, sun gama nasu, yanzu su jira su ga sakamakon da za su karɓa da hannun hagu ɗaya bayan ɗayansu.
Duk wanda yake da hannu ko ya san za a yaƙi hanawa ko yana da ikon ya hana bai hana ba, billahi lazi ya jira sai ya yi kukan jini. Don Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara kaf malaman Kano, na faɗa na ƙara faɗa, ba wanda ya kai shi ƙaunar Annabi, in kuma akwai a kawo. Shi ake zagin Annabi, wasu su fito a maƙiyansa su ringa shela ina yake, ina yake, an ji shi yayi shiru, ina yake, an ji shi yayi shiru. Su malaman sun sani, sun fi kowa kuma sanin irin karatun da yake, sun fi kowa kuma fahimtar karatun. Shi yasa suka ga in aka bar shi ya ci gaba zai shafe su, za su zama tarihi, za a daina jin su, za a daina ganin su, sai shi shi kadai. Shi yasa aka ɗau kwangilar aka ba shi wannan Dr. Hanka Hanka da Ganda da Tantanin Mu Kwallato ya zo a shirya a tsara duk yadda za a yi mai sharri, a mai ƙarya, a mai ƙaharu, domin a rufe bakinsa a daina jinsa, don su wayannan malamai su ci gaba da neman abinci da addini. To wannan kenan. Saboda haka muna jira shi wannan ɗan jarida Yakubu Musa na Rediyo Lumana lallai ya gayyato ɗaya daga cikin malaman nan, ko ni ya gayyato ni, a zo a yi balansin na shi wannan abin da Dr. Hanka Ganda da Tantanin Mu Kwallato ya faɗa, na dawo da wa'annan maganganu, na dawo da wa'annan mugayen kalamai wanda mun faɗa abin awa 3, ya za a yi ka fahimce shi a sakan 10 ko sakan 5? Ta iya hankali zai yarda da wannan? Shi kanshi iya kalmomin kawai yake faɗa. In ya isa ya ɗauko kaset ɗin mana ya ba Yakubu Musan ya sa na awa 3 a fara ji tukunna, in ya so sai ya zo ya sharhi akan kalmomin. Saboda ƙarya ce kawai, yaudara ce kawai, kuma mutane sun riga sun gane, masoya da makiya. To wannan muke cewa muna jiran gayyata daga shi wannan gidan rediyo ƙarƙashin shi Yakubu Musa don a zo a ji ɗaya ɓangaren, ba zai a ji ɓangare ɗaya ba, ba a ji ɓangare ɗaya ba. Ƙarfe ɗaya baya amo kuma ba a tafi da hannu ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Barista Hashim Hussein Hashim Fage, sai an ji ni.